Da muna iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun kare lafiyar dukiyoyinku da abin da ya dace, amma hukuma bata san gaibu ba. Dole ne ku al'umma sai kuna haska mana wasu abubuwan, sannan za mu gane abin da ake ciki.
Ba ruwanmu da maraya a nan gidan. Ba ruwanmu da magana ba kuɗi a nan gidan. Ba mu da maganar wani tausayi a nan gidan. Ba mutunci. Saboda haka duk wanda kuka ba mu lambarsa, kuka ba mu lambar ƙarya, a kama mu, wallahi mutum sai ya mutu.
Ku taimaka mana mu taimaka muku.
Tarkon Alƙali.
Ndị be anyị kwenu. Ndị be anyị kwezuonu.
Mai Sana'a Investment Nigeria Limited ke gabatar muku da sabon shirinsa mai suna Tarkon Alƙali.
To akwai tashin hankali.
Ya za mu yi?
Dole da daddare ba za su fito ba, ba za su je ba.
To ba ta ɓaci ba yanzu?
Jami'an tsaro fa sun sa muku ido a wannan sana'ar taku.
Yanzu tashi za ka yi ka bi shi can gurin hukumar 'yan sanda.
Ta yi baya wani 'yan sanda suka kama shi da sarka aka faɗa.
Kai ya kamaci ka je ka bi wannan kes.
Kai ya kamata ka je.
Saboda san zuciya da kwaɗayi irin tamu, ana yaga mana wani abu wanda bai kai a kawo bai zama koma ba ga Allah.
Dan ko muna so mu ƙara zama lafiya da al'umma baki ɗaya, to mu tsaya gaskiya.
Wai har yanzu wai mutane sun ƙi su fahimci gaskiya inda take.
Za mu zaɓe ka, amma in ka doka ka je can ka manta da mu, wallahi wallahi na ce ma wallahi tallahi al'umma za su haɗa kai su dawo da kai wallahi.
To ya aka yi san me siyasa ma baba?
Idan me yasa aka naɗa ku? Dan me yasa aka zaɓe ku? Ba daidai ba ne, an zaɓe ka dan al'umma ne. Ka gyara.
Tarkon Alƙali.
Kasan mu ce, sai mu tsaya mu jajirce don mu gyara ta.
Duk wani alkawari da suka ɗaukan mana ba, mu har yanzu ba a cika mana ba.
Shi zai yawo yana inspection, yana inspection ya gano ƙofar gidan nan an share waye waye, haka ake yi.
Kafin a zaɓe mu wayan mu karau take, kana kira da daddare zan ɗauka, kana kira zan zo ma ko me kake, amma ina cin zaɓe babu ruwana da kai.
Sai mun fito da hanyoyin da za mu taimaka wannan gwamnati ta dawo kan hanya, mutane su kalle ta da ido na alheri.
Ka nuna min ni ba kowa ba ne, ni ba ubanka ba ne. Talaka sun hana idanunsu bacci, ruwa, zafi, sanyi, sun muku ruwan ƙuri'a. Ku wulaƙanta su, amma ku da kuke wakilan mutane kun ki ku taimaki jama'a. Mulki da zalunci baya dawwama.
A ɗebo yara masu jini a jika wanda za su fita su shiga su yi abin da za su
Ya ake so mu zama?
Idan ƙasar nan Najeriya ta lalace, ina za mu je? So kake mu je Nijar ko Sudan ko Kamaru? Ta ina za su karɓe mu? Mu gyara namu ƙasar, mu ma mu ji daɗin zama a tamu.
Me amfanin cutar da talakawa? Abin da man ya wadata kawai.
Dan kidnapping ne, dan kidnapping ne.
Tarkon Alƙali. Wannan shiri zai ringa zuwa muku a YouTube channel mai suna Mai Sana'a Kano TV.
Haka dai za a haƙura a ƙyale ni, tun da ba ku da wani aiki a unguwa sai munafurci, sai cin naman mutum ɗanye. Duk ba tattare mafarki ina kwance na ji ana na ji harshe na da haƙori na an samu saɓani, na san cewa to ana cin nama na ɗanye, ana munafurci da ni. Shin Allah, ni ba na shiga harkar kowa, kuma duk wanda bai ja mutuncinsa ba, ni ma ba mutunci ci na zan ja ba. Tun daga kan har liman har na'ibi har mamu, ba wanda zan raga. Ina ruwana da kuɗinka? Ba kwa tashi abinku sai azumi yayi ku riƙa ɗebo wa mutane kunu kuna fito musu da shi da ƙosai uku uku, an maida mutane mayunwata.
Ga abin da ya kamata a yi wa addini ba a yi ba. Kai kuma gidanka da an yi asham ka shige gida, kun je kun ci kaji. Idan mutum abin Allah zai yi, sai kenan sai ka ji an je wai ana ba da kuɗi a gidan rediyo. Ai wanda ya ɗau nauyin kiran sallah Malam Ya'u Jubur Agadasawa waye waye. Ina ruwana? Marayu nawa ne a nan unguwar gasu nan suna buƙata za a aurar da su. Katifa idan ka siya Allah zai rubuta ma lada. Sai ka ji can wai an tafi umara da bashi. Nauyin ma ya ishe ku, umara da bashi. Wallahi da wanda ya tafi umara da bashi da hakkin wani, wallahi gara ka tafi ɗan batta ka je ka siyo tsire na 500 ma. Ya fi agun Allah. Ba ruwana da arzikin mutum tun da ban je gurin sa na ce ya taimake ni ba. Da kuɗinka da rayin kuɗinka ina ruwana.
Haba dan Allah. Karfe nawa yanzu? Ƙarfe 6 da 'yan mintuna ka fara cikawa 'yan unguwa. Kullum kai kake tashin mu daga bacci. Ka san haƙƙin ɗan adam kuwa? Eh? Kullum kullum muna faɗa maka baka ji, sai yaushe za ka yi hankali? Ga kare aka kaman ne hankali. Yara 'yan ƙananu na unguwa wanda su ya kamata a ce su rinƙa yi kana musu faɗa, amma kai kake yi. Dan Allah, dan Allah, bawan Allah, mu kullum muna gaya maka ka dinga kiyayewa.
Barin gaya maka ji. Kana ɗaya daga cikin munafukai na. Shi yasa ka fito, dama jira nake a fito. Kai har gaskiya ka sani. Kai baka taɓa laifi ba kenan ko? Ka fito wai zaka gayan gaskiya, to ka fara gaya wa kanka gaskiya. Tun da nan duk Laraba sai yara sun iyaye kun sa su wahala kuɗin Laraba. In koyarwa ce ka yi dan Allah man, biyan ku fa ake. Ku kira sallah a biya ku. Ku yi karatu a biya ku. Haka addini ya ce, har za ka ce ai bai kamata ba. Ka wani tara gemunka, in an ce ina malamai za a tafi gidan gwamnati ku ne, ka saba babban riga ku ne a gaba. A kawo abinci ka lamushe wai kai malami, malamin kwaɗayi. Malami na Allah baya kwaɗayi. In an ce gashi sai ya ce a'a Allah ya kawo. Ha?
To mu dai ba za mu daina gaya maka ba.
Sai ka taɓa ni, sai ka dangwale ni sannan za ka gayan magana. Bari in gaya ma, ba zan taɓa ji ba sai ranar da duniya ta bi da ni. Sanda aka kwantar, a tayar, a motsa ni ina da ƙyar, to ba ma laushi zan ba, sai in taushi, sai in taushi lubus, sai in yi lubus.
To shikenan, duniya ce ta ishe ka riga da wando.
Har da ƴar ciki ma. Kai ma ta ishe ka, ka ce ta ishe ka, kai ma ta ishe ka, ta ishe ka. Sai a arne da yawa, ƙarya ne, yan arne wallahi waran ne. Shushayi.
Na'am.
Ka jira ni ina zuwa shushayi.
A'a, ina ma jiran ka.
Yau a
Me nace gani wannan?
Takalma ne zaka wanke mun. Kamar ya me kake gani?
Takalma?
Eh.
Wannan takalman zan wanke? Tun da nake taɓa ganin takalmi irin wannan? Takalmi aka ce takalmin dujar?
Saboda baka da mutunci ka zo ka wawar ga zamun takalma na? Eh?
Ban gane rashin mutunci ba. Za ka ɗauko min takalmi aka ce takalmin fa ɗaura kamun wanke? Wannan ai ba za su hunkuna nan ɗan gwangwanin ba sai dai aka turan.
Shi yasa ka wulaƙanta
Shugaban ƙasar masu wankin takalmi a ce mu a Najeriya.
Wallahi ka taro mat.
Mat?
Ka taro mat wallahi.
Dabi na taro ba mat ba. Ya kaji? Kai da akwai bambanci ko? Neman halar kenan akwai wahala. Ya kaji? Ai ban yi komai bai. Ai da ka nuna mun baka da mutunci.
Zube mun takalma na ka je.
Za a zube tun da ba na gado ba ne. Kai? Kai?
Na zubar ma. Yadda kake takama kayan sana'ar ka ne, ni ma kayan sana'a ta ce.
Na ga mahaukaci. Allah ya haɗa da mahaukaci. Idan ma certificate ne da kai, zan daidaita mana ba. Ka gane cewa haukan ma barin ka ake.
Haukan da kake wa mutane ƙyale ka ake.
Kai haukan da kake wa mutane. Wannan.
Ka tarje da kai.
Wannan. Wannan.
Na jin bari.
Tunda nan ba ƙofar gidan tsoho ba ne.
Ai Tunda ba tsoho ba ne ba tsari ba ya ƙyale ba.
a wannan.
Tana ina ne ma?
Kai zan rataya a wuyanka.
To kai gida ba.
Zan rataya a wuyanka. Na gaya ma zan rataya a wuyanka. Idan ban rataya a wuyanka ba.
Idan ban ma ne ka ba sai
shi kenan.
Ke! Ke! A'a, ke!
Ina za ki shiga? A'a.
A'a, ke a'a, dakata. Asama'u, Asama'u, Asama'u! Ke, daga ina? Ina ka kamo wannan?
Kaya na ce.
Wace irin kaya? Mutum nake gani ka ce kaya. Kayan wanki ce ita ko me?
Kuma in dai ba so kike in yi miki karara ba, tunda na ce miki kaya na ce ciki za mu shiga.
Ke kuma wace wannan da za a shigo da ke?
Ke wasa nake miki? Zan tattaka ki.
Asama, ki ja bakin ki ki shiru.
Na ɗauko kifi na za ki dinka yi min magana?
Kin san kan ku ba ta jiƙwa guri ɗaya. Kai! Daga ina ka ɗauko ta wannan?
Kifi ce.
A cikin kifin wace iri ce ita? Tarwaɗa ce ko karfasa ce ko kuma biya ce ita? Iya?
Bana ce.
Wannan ɗin? Ke! Kalle ni da kyau. A gidanku haka ake rashin mutunci? Kama hanya ki fita. Gidanku ne nan? Mara kunya tsararre ka tashi ka ɗauko yarinya ka kawo cikin gidan nan? Iya?
Ka dai ganta ko? Dalla malama fita, kwartuwa kawai.
Leta kawai.
Kai.
Gaskiya.
Me ta zo gidan nan?
Gaskiya in fito miki a mutum.
To.
A mutum.
Ai dama ai ba mutum
Yawwa. A bani ɓangare na in gina.
Allah ko?
Eh.
A baka guri.
Eh.
A tsaga gu a baka.
Eh.
To ba za a baka guri ba, ba za a tsaga guri a baka ba. Zan kira a zo a auna guri a fitar da kai. Gara in sayar ma wani ya baka kuɗin akan in zauna da kai a cikin gidan nan kana kunsa min bakin ciki. Ka ji in gaya maka. Ke! Fita tun da nan gidan ba gidan ubanki ba ne, fita. Mara kunya, banza mara kunya.
Kinga! Kinga!
Kai!
Kin
Dakata. Kai eh, kai da na san haka zan haife ka. Da na san haka zan haife ka kai mun. Wallahi tallahi da na zaune ka mutu. Wani haihuwa asara ce. Haka kawai. Mara kunya fitsararre.
Ya haƙuri mama.
Kai asarar shan nono na da kai wallahi.
Ya haƙuri mama. Rabu da shi insha Allah.
Kuma za ka haifa sai an yi maka fiye da abin da kai mun.
Ya haƙuri.
Kinga, zo mana, zo mana. Me kuma?
Kana ji fa zagi na fita.
Kin san matakin da zan ɗauka a kanta ne? Ya za a yi ta zage ki in ƙyale ta? Ko ba ki ga yadda muke gwagwarmaya da ni da ita ba? Ki kwantar da hankalinki. Ni fa da fushinki fa gara gobe raran sallah. Ina gaya miki. Ki kwantar da hankalinki, zo mu tafi. Zo mu tafi.
Ɗan tijara, ɗan tijara, ɗan tijara, gashi nan kuɗi ga ɗan tijara, ɗan tijara.
Malam Sogiji.
Ina gajiya.
San da zuwa.
Ya gida ham.
Lafiya lau. Ina gajiya.
Alhamdulillah.
Kuna nan kalau?
Lafiya kalau.
Ya yaran?
Lafiya kalau hajiya.
Ya ruwa kuma?
Mun gode wa Allah. Ai lokaci.
Madalla, alhamdulillah.
Hajiya, naki mamaki ne a gidanki.
To.
To hajiya, ni ne hau. Zama na musulunci. Zama na kwatwa kuma zama na ake na lafiya.
Eh, haka ne.
Idan mutum ya ga abu ba daidai ba, to yayi magana.
Haka ne.
Yanzu hajiya, yanzu wannan yaro haka za a sake shi kamar tinkiya sakaka sai abu duk wata masifa sai ya kwaso kina a sa masa ido hajiya.
Wallahi wallahi in ce sai na same ki. Lalle abin da yake ki ƙoƙari ki wannan yaron wallahi maganin sa. Baki duniya faji ake baki fa na mutum.
Wallahi Malam Hamisu, ba ido aka sa masa ba. Ba mu sa masa ido ba. Wallahi ba abin da ba na yi. Duk abin da ka sani da zan yi shi wanda wai zai tsorata ko ya daina abubuwan da yake, ba abin da ba na yi. Amma yanda ka san kullun tura shi ake yi. Yau idan ya fito da wannan, gobe ba shi ne ba, kuma wani sabo ne daban. Yanda ka san wahayi ake masa na shegantaka. Yaron na haka yake ni har na gaji, na rasa yadda zan yi da raina wallahi.
To yaron nan hajiya, ni dai ka wallahi in dai ki zuwa nan yanzu insha Allah zai iya kuri.
Abin ya dame ni ma.
Hajiya.
Na'am.
In ya zo.
Eh.
Turo mishi, ai dana kowa ne hajiya.
Gaskiya ne, gaskiya ne, mugu ne sai me shi.
Zo same ni.
Wannan haka yake.
Ba komai.
To na gode fa.
Allah ya Ba komai hajiya.
Allah bar zumunci. Na gode wallahi, na gode. Oh, wannan yaro, wannan yaro, wannan yaro, ka duba dai ka ga Malam Hamisu duk da shiru shirunsa a unguwan nan. Wai har ya iya tahowa yanzu ya zo ya kawo ƙarar ɗan nan. Ni dai Allah ya shirya min shi, Allah ka shirya min shi dan.
Ka gane ni?
Ya zan gane ka haka?
Ɗan tijara.
In nema haka ai ina ganin zaka fahimce ni ko?
To.
In kuma baka gane ni ba, ai ka gane ka je gidanmu ko har ka ce a turo ni, to an turo ni, menene in na zo wajenka?
To yanzu kai da nace a turo kan, ka ɗauka cewa duk turon ka da aka yi ba ƙauna ce sa a turo ka ba. Yanzu kai ba ka jin kunya don girman Allah ka dubi wannan. Kana ɗan musulmi a haife ka a cikin musulunci, ka zo yanzu wannan me wannan?
To musulunci ba a zuciya ba ne, shi kuma attaqawa hahuna, tsoron Allah ya a zuciya yake ko? Ko ba haka ba ne? Kuma duk kai ai dan adam ne, dole ba za a rasa ka da wani abun da kake yi wanda Allah baya so ba.
To yanzu ina zuwa dai. Wannan ba ni ba ya wannan ba. Kai ba ka jin kunya. Mahaifinka ya zo amma mahaifiyarka tana da rai. Rika ɗauko mata magana kala kala. Wallahi ka kiyaye duniya baki mutum yanzu gara baki maciji. Ka ɗauko wannan ya zata da kai.
Kai ne garanto na, kai za ka yi min garanto, ba ɗan adam ne zai mun garanto ba, Allah ne zai mun garanto tunda shi ne shahidi.
To ka kiyaye kanka, ita duniyar kake gani wallahi duniyar yawa ta fi ƙarfinka. A zo a ga ma gaskiya ko ni ku zo in ce a tura da zai magana ki a zo to wani ga maka.
Har abada ba ku da wanda za ku yi wa wa'azi sai talaka mai ƙaramin ƙarfi. Ko wa'azi ne ba za ku yi ba sai azumi ya zo. Ka ji wani ni na ɗau nauyi, ni ne mai ɗaukan nauyi. Ɗaukan nauyi riyar riyar. Idan ɗaukan nauyi ne, marayu nawa aka bari a unguwa wanda ya kamata a tallaba? Ai mahaifina ya rasu, waye tallafan, waye taimakan?
To ni kaji ne, kaji ce kaji murya ta ne.
Saboda me ba za ku taɓa gaya mutum gaskiya ba sai talaka? Ai ga masu yin abin da ba kyau nan a matsalita, a yi ha'inci, a yi kawalci, a yi waye, duk ba za ku yi musu wa'azi ba sai talaka mai ƙaramin ƙarfi.
Ka kiyaye ni fa.
Saboda kwaɗayin buhun shinkafa na azumi, buhu 2 da siga.
Ai ya kake daidai.
Kullum ku ne kan gaba wajen addu'ar uku da waina. Bismillah 19 kan mutum ya haɗi yau an ce ƙulhuwan lahu 11, ka rasa me ya ci ɗayar.
Ka kiyaye ni fa.
To abin da zan gaya ma, ka fita daga hurɗata kawai. Eh, in ka ga dama kai mun addu'a, in ba ga dama ba ka ƙyale ni. Allah shine mai shiryewa. Ha? Allah shine mai shiryewa, kuma duk mai ganin wani a watse yana ganin ai wane ya watse, shi ya tsira. Ha? Aljanna ta mai rabo ce. Kuma Allah yadda albarkar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama mun dace mun tsira. To abin da zan gaya ma, ka fita daga hurɗata.
Mahaifiyarka ne muna zaman lafiya da ita, shine kawai ka haka.
Daga baya kenan.
Allah ya ja zamanin Galadima.
Abin da yasa na sarkin gida na kira ka nan gurin mai wannan sirri da kai.
Eh.
Kaga sarkin da abin da yake mana ya fa ishe ni.
Ranka ya daɗe.
Sarauta fa ya gada na gada.
Wannan gaskiya ne.
Da abin da yake kallon sa nake yi.
Eh.
In ya zo na a fada kaga din da yake wani kumburi ina cika sai ka ce shi kansa. Mu za mu yarda da irin wannan? Ba za ta sabu ba.
Ranka ya daɗe. Kamar baka san tarihin gidan nan ba. Ai shi sarki haka haka yake ganin ka. Ai ranar da ya hau mulki.
Na'am.
Yasa aka ɗago kundin tarihin gidan sarauta ya karanta huɗubar kakansa. Ni na karanta masa huɗu batun galibatin ya huɗu ba gamshanshiya. Ku Bani Gargali ne, kai ka sani.
Na san wannan.
Kabila biyu ce, da Bani Gargali da Bani Hardubu.
Eh,
su suka haɗu.
Su ne usulin sarauta.
Tun zamanin sarki ya judu ya ce a haɗa. Ba wacce za ta yi sarauta sai da ɗaya. Ɗaya kuma ta fi ɗaya ƙarfi, naku ya fi ƙarfi, amma sai aka samu rashin sa'a ya mutu a filin yaƙi.
Haka aka yi.
Kamata ya ɗau ɗaya daga cikin zuri'ar ku a bashi, amma tun da abin munafurci ne. Kakanmu da ya faɗi wannan maganar, Allah ya ji ƙan Lawisa, aka yi masa yankan rago.
Haka to wannan ba Allah ya gafarta masa, ai ya shahada.
A matsayinsa na bawa aka ce ina ruwansa, bawa yana magana ne a sarauta.
Ba komai.
Kana ji na?
Na'am.
To shine aka ce ku har abada di'in wa da'iman daga nan har Allah ya busa ƙahonsa kuna nan a Galadima. La malikul alaikum bil hazar dari, ba za ku taɓa yin wata sarauta ba sai dai Galadima.
To abin da nake so da kai sarkin gida, wannan magana da muka yi da kai akan wannan isho da muke so mu darar da shi. To idan ya tabbata, kaga wannan matsayi na Galadima shi zan baka.
A hawa dan Allah.
Wallahi ne maka alƙawari.
To ai wannan abu mai sauƙi ne.
To shikenan.
Matarsa ma ai sai yanda ta yi da shi. Duk wannan fa kama a ba da ba ta iska ba ce?
A gurin madan akin banza ne?
Ni nake kallon abin da ake yi. Ta sa shi rawa, ta sa shi waƙa, ta sunkuya ya goya ta. Ina kallon bijiri a gidan nan.
A'a, ba wani abu ba ne ai. Ai lalata ɗari ba ɗaya ce ba wacce ban haddace a kaina na santa ba. In takama sarki sammako ni a hanya na kwana.
Amfanin haka babu amfani, shi yasa ake so duk mutumin da zai kira ka mu'amala ka kai ƙoƙari ka kamanta gaskiya. Ni ban ji daɗi da wai har ta kanka kuna yin hayaniya ba. Dan Allah ku rinka kiyaye ka ji ka yi haƙuri ga wannan kawo mashin ka je ka same shi.
Salamu alaikum. Akara maka
Allah. Ya ƙoƙari.
Lafiya lau.
An fito?
Dama na je gida ne aka ce ba baka nan.
Ayya, lafiya dai ko?
An ce yayana ya ci maka mutunci san ran shi, ya yi maka wulakanci saboda kawai ka bashi shawara. Dan Allah ka yi haƙuri, wallahi mu ma haka muke fama da shi, musamman ma ni da nake kanwata haka yake ci mun mutunci san ransa. Baban mu ma bai ƙyale ba, ka yi haƙuri.
Ayya, wannan ai ba wani abu ne ko? Babu komai. Kuma fa ai haƙƙi ne akan mu, dole sai mun sauke shi. Mu ci gaba da gaya masa gaskiya har lokacin da Allah zai ganar da shi daina wasu ɗabi'u da ba su da kyau. Babu komai.
To na gode.
Ni ke da godiya.
Na gode.
Allah ya kiyaye. Na gode sosai.
Ashe ba ki da mutunci?
Kawai sai ka kwala min wannan abu.
An kwana miki.
Kai. Ita kake duka da wannan ɗan iskan takalmin naka mai kamata jirgin ruwa?
Saboda bata san muhimmancin takalmi ma na ba, wannan da kike gani ranar Juma'a nake sa shi. Wannan ran Asabar nake sa shi. Wannan na ran Lahadi ne. Wannan na Litinin ne, ga na Talata. Ga na Laraba. Wannan saboda ko harkar fati ina ji da shi shine ta ɗauko take baɗa ma ƙasa. Kin san darajar takalmin ne?
A'a, yanzu darajar takalmi har ya fi nata. Ƙanwarka ce fa, uwar ku ɗaya uban ku ɗaya fa da ita. Amma za ka zo ka ɗauki wannan mantareren takalmi ka dinga mauta mata ba sai ka karya mata ƙashin baya, sannan hankalinka zai kwanta, mara kunya fitsararre. Iya?
Ai ba so na ake ba, an fi santa. Duk abin da na yi ran nan zuwa ne na ce ba ni da lafiya, na ce ina yin atini aka kasa sai mun tarazan. Ita ko har ƙarin ruwa aka yi mata ran nan.
Kai yanzu a girman ka da tsaba rashin mutunci irin naka mara kunyan banza mara kunyan wofi fitsararre, na ƙara da ka sake ɗaukar hannu ka doki yarinyar nan, wallahi ranka zai
Kuma gara ma da ba a siya maka magani.
An ji jara. Ka jin gaya maka. Saboda baka san darajar iyaye ba ko? Baka da mutunci ko? Allah wadanka.
Mara kunya fitsararre. To Allah ya isa tsakanina da kai, nono na ma da kasha.
Bai isa ba zai dan jama'a da kabewa ne.
Tijararren kawai, ɗan tijaran kwa. Za ka ci gidanku wallahi ne nake gaya maka. Mara kunya fitsararre.
Saboda gorin da kike min ya ishe ni. Ki mun gori da safe, ki mun gori da rana, ki mun gori da daddare. Na kasa walawa saboda gorin da kike mun. Shi yasa na ce to shikenan, bari in sauke wa kaina nauyi. Kullun gorin da kike mun gorin kin haife ni, na sha nonon ki biki yafe min ba. Shi yasa na ce to bari in tafi in je in biya ki nonon ki da na sha. Kin ga in na biya ki nonon ki da na sha na huta. Shi yasa na je na samo miki kindirman nono. Tunda naki tsala na sha, shi yasa kuma na hannu haɗo miki da mai. Sai da na tafi haccan dajin Falgore na je na sa nono shugaban yan fura ta jihar Kano baki ɗaya tana nan a Depot. Na ce to a haɗa har da gaya. Gayan ma yana tafi. Kin ga in na biya ki kenan salin alin ba kare bin da mu.
Ka kawo min nono. Eh. Baka biya ba. Har yanzu baka yi komai ba. Saboda yanzu abin da nake so in gaya maka, bayan ka kwanta a ciki na wata 9 na haife ka, na ci kashinka, na ci fitsarinka. Ba abin da ban maka ba na wahala, ka hana ni bacci da safe, ka hana ni bacci da rana, ka hana ni bacci da daddare. In baka da lafiya in ɗauke ka in kai ka asibiti. Ina faman ɗawainiya da kai. Har Allah iraya ka ka girma ka zama mutum ɗan iska kake ci min mutunci. Ka zama haka. Sai da na rene ka ka zama haka. To sai ka biya ni duk waɗannan wahalhalun da na yi, kuma ni ba nonon saniya na baka ba. Nonon mutum ka sha, ba nonon dabba ba. Dan me za ka ɗauko nonon dabba ka kawo min?
To tun da haka abin yake, fito na fito za ki min makaɗin bigin dirko? To shikenan, ai kwanciyar da ne taki a ciki, ai sanda kika haife ni yan barka sun zo ko an karɓi kuɗaɗe, an kulle a ɗan kwali, sai ki ɗauka sai a ajiye min canjin.
Ai babu wani kuɗin barka da aka zo. Saboda da aka san ma an haife ka ɗin mugu abin da zaka zama kenan tantiri a duniya.
Kai da wani.
Ba wannan ka tsaya ka ji. Sha sha sha. Wanda ba ka da mutunci. Ba wani matar da ta zo gidan nan da ta yi min barka, balle in ce na samu wani abu a gurin ta. Ƙarya kake yi, munafiki. Ko ai ko ban tsine maka ba, wallahi Allah duniya kaɗai ta ishe ka, kuma za ka ga yadda za ka gani a duniyan nan, ko ban ce maka komai ba. Kuma duniya ce ta fi bagaruwa jima. Ina nan ina jira Allah kuma kai ya kashe ni sai na ga ƙarshen ka.
Ranke daɗe, ranke daɗe Hajiya Asma'u. Ina yini?
Lafiya lau.
Ina gajiya. Ya kamata a ce gaskiya duk wannan hanya-hanyar da wannan ɓacin ran da kike a ce ya kau. Tunda kin san tsawon lokaci da muka ɗauka kuma da hidindimu da ake tewa juna, ya kamata a ce yanzu mun fuskanci inda muka fuskanta, a yi abin nan a wuce wurin. Amma sai ya zamanto cewa daga lokacin da na zo wurinki zan ga kina wani turɓunewa, kina ɓaɓɓatare, ba ki bani fuska ko da na daƙiƙa ɗaya ne in samu in ji farin ciki a raina. Wannan ina ganin ba tsari ba ne.
Da Allah malam dakata. Ni wallahi da ka zo na fito na rantse ji nake wata magana arziki ce ta kawo ka. Ka zo kana min wasu maganganu marasa makama. Ni wana ne yake tilasta mini. Ni wallahi Allah karfan kafa. Kaga da Allah ka saurara. Ni aiki ne a gabana. In ka gama tsayuwar ka nan da awa 5 ka iya ƙara gaba ko?
Asma'u! Asma'u! Da kuɗi na yarinya nan da ringa mun wulaƙanci. In musu hidimar shekara 10 ina fama. In biya kuɗin makaranta, in fente muku gida, in siya yanke mashin.
Kuma ki zo ki wulaƙanta naka?
A'a, amarya kenan. Yanzu fa nan da jibi shi kenan fa zama a wannan ƙofar gida fa ya ƙare, sai dai mu yi a gida. Kai. Amma dai ina fatan duk wani shirye-shirye kin gama.
An gama, ba komai.
To in fa akwai wani abu ki faɗa. Amma wanda ba kuɗi da yawa. Eh? Amma ba ki sani ba, a bikin nan ba DJ.
Yau ba eh.
Ba DJ.
A'a, wane ne anan?
A'a. Faga da mutuwa ya.
Ba na buƙatar a girmama ni. Ba buƙata nake wai sai ka girmama ni ba. Yauwa. Kuma bari in gaya maka gaskiya, ba ƙaunarka nake ba. Ba na ƙaunarka. Ba na son ka, in gaya ma gaskiya. Yauwa. Me is ni duk wanda ba zai bani ba, me ranarsa? Duk mutumin da ba zai taimake ni sanda nake buƙatar taimako ba, me zai mun? Bari in gaya ma gaci. Mun riga mun samu wanda za mu bata, Alhaji za mu bata, Alhaji babba. Shi yake mun wahalhalu. Har ka zama mutum, wai yau kolo kolo ya zama mutum. Kar fa ka manta fa sanda ka zo nan fa a Rima House ka zo fa da jakarka kana neman wai ina yan filafilai. Yan filafilan ma baka iya faɗa ba. Salamu alaikum jama'a, da Allah nan ne wurin yan fil? Wai yau ka zama mutum, hacca kake zaka ba harka. Ka daɗe baka bari ba. Barin gaya ma gaskiya.
To banda abinka, ai mutunci ya fi komai, mutunci ya fi kuɗi. Dan bana baka wani abu ai ba shine nuna ina ganin mutuncinka ba ko? Ko da bana baka komai, akwai girmamawa tsakaninmu da kai a matsayina na wanda zai auri kanwaka.
Ke zo ki wuce.
Garin ma su ne masu kuɗi.
Zo ki wuce. To bari in gaya ma. Ba za mu baka ba. Insha Allah ba za ka aure ta ba.
Amma baka sani aure kaddara ne. Idan Allah ya kaddarta ni zan aure ta, wallahi baka isa kana.
Bari in gaya ma, na riga na san komai muƙaddari ne daga Allah. Ni jahili ne? Kaga na san qawaidi, na san ahalari, na san ishimawi, na san Izziya, na san arsali, na san baɗili, na san sarmagandi, na san Ibn Majah, na san qira'atul musawwara. Bari in gaya ma, kar ka ɗauken jahili. Kuma tun daga kan wa man yuslim wa man yaqanid tilkar rusulu qala fa ma awalam yara subhanallazi, na san komai.
Eh to amma ka manta fa kolo kake gayawa. Ka ga na fi ka sanin wannan.
Sai me sa din na sani.
Ka saurara mana. Kai ka san ilimi amma baka amfani da shi. Irin ku ne kuke fakewa da abiya dan faru ku shiga ku yi ta tsinewa mutane, kuna zagiya, kuna zagi. Ilimin naku na banza ba ku amfani da shi. Ka ce ka sani amma ba aiki da shi.
Eh, me kan angulu. Kafara can me kan angulu. An yi teɓa. An yi teɓa. Ba za mu ba kanwan mu gardi kolo ba. Sangandali, sangandali, sangandali ɗan uwa yau ga gardi, yau ga gardi ɗan uwa ga gardi, kemi gardi ɗan uwa sangandali.
Lafiya lau, ina gajiya. Kuna nan kalau?
Lafiya ne.
To madalla. Ai da ni ce ma zan je har ofis ɗin dai, kuma sai Allah ya sa ka shi ka zo. Allah ya Allah. To, Alhaji, magana ce za ta yi daɗi ba za ta yi daɗi ba.
Na.
Amma ba yadda za a yi sai haƙuri. Magana ce akan yarinyar nan Asama'u. To, yarinya dai ba yadda ba a yi ba, ta dage dai ta ce ita dai gaskiya ba ta son wannan lamari. Eh, Asama'u ba? A ɗan makarantar su dai take so. Ita shi take so ta aura. Ba ta so a aura mata kai. To ka san yaran yanzu, ka haife su ne baka haifi halin su ba.
Gaskiya ne.
Ko ba za ka yi mutum tilas ba.
Gaskiya ne.
Ka yi ɗawainiya, amma dai Allah ya saka da alheri. Ai haƙuri, Allah ya baka wanda ya fita.
Ba wani abu, na
Ita ma kai ma Allah, ita ma Allah ya bata wanda ya fita.
Ba komai, na gode.
Dan Allah ai haƙuri.
Ba wani abu, na gode.
Yawwa, a gaida gida. Na gode, madalla. A gaida mutan gidan. Yawwa. Asama'u. Zo da Allah. Kin san kiranki da na yi? Na kira ki ne in gaya miki mu ɗan yi shawara. Kin ga dai bikin nan ya taso. Bai fi saura kwana 2 ba. To, gashi ba mu da komai a gidan nan. Na harkar bikin nan. Dama kin ga kawunki na Katsina shi ya alkawarin zai kawo min kuɗi. Idan ya kawo kuɗi za a sayi ɗan su shinkafa su ɗan kayan miyan nan dai abubuwa da za a yi dai a yi bikin nan. To bai kawo ba, gashi abu ya ƙure.
Gaskiya.
Ko?
Na ce to ko a kama talatalan nan na wannan yaron a sayar. Sai ya ga to kuɗin talatalan ma nawa zai yi?
Gaskiya ba zai isa.
Ba abin da zai yi kuɗin talatalan nan. Sai na ce to shikenan, tunda yana da akuya. Ɗauki akuyar nan sai mu sai da ita. Idan muka sai da ita, idan aka yi sabgar bikin nan aka gama, na samu irin ɗan gudunmawa wannan dai mai taro sisi, na samu gudunmawa sai in haɗa kuɗin shi bashi sai masa ƙari ma. Ko?
To mama, anya kuwa kina gani in aka ɗau akuyan nan aka siyar ba zai yi ce wani abu ba? Kin san fa ba shi da haƙuri akan kayansa.
Haka ne kam. Zai iya haƙuri, zai iya ƙin rashin haƙuri, tunda dai ba shi da alƙibla guda ɗaya. Ko ba haka bane, saɓanin abin da zai iya cewa zai yi. To amma da kai da kaya ai mallakan wuya ne. Da shi da akuyar ɗin nawaye ba nawa bane? Shi ma ai mai rufa mana asiri ne.
Gaskiya ne.
Dan na sai da akuyarsa kuma sai ya dawo matsala?
To a siyar ɗin.
Kuma balle da nace zan ƙara masa ma? Hakan za a yi. Zan kira a kirawo Bandaro. Sai zo kawai sai akuyar, tunda dama yana siye. Kuma na san zai sai ta da ɗan daraja ko?
A zai siya.
Yawwa. Kin ga shi kenan a yi biki lafiya a gama lafiya, asirin mu a rufe. Ba mu je muka tona kan mu asiri cewa muna neman bashi ba, ko ba haka bane? Kin ga in kawun naki ya kama shi kenan ma sai a hada a bayar, an riga dai an gama. Ba sai mun fita makota muna roƙo ba. Yawwa, haka za a yi. Ka ganta nan da ya Bandaro.
Eh.
Ka ganta?
Na ganta.
Eh.
Na ganta. To Hajiya, ba tare da ɓata lokaci. Wannan akuya ni yanzu ban fito da kuɗi ba ne. Amma mafi sauƙi kawai zan ɗauke ta zan je, idan na kai ta aka saya, to abin da Allah ya sa aka samu sai na zo na kawo miki, ke kuma ki bani nawa. Kin ga ki ɗauki naki na ɗaunawa.
To ba damuwa.
To shikenan.
Yayi kyau, sai ka kunce.
To madalla, to ba matsala.
Allah. Ka dai san da yadda harkokin dabbobi
Ai ba matsala ai.
To, kin dai ga kaya.
Wallahi kaya sun yi.
Alhamdulillah.
Gaskiya tabarkalla, yarinya ta zo da goshinta. Wallahi kaya sun yi.
Ai shi ne fa.
Ai yaron yayi ƙoƙari.
A ba laifi, amma ranar ta yanzu.
To yanzu me ya rage kuma wanda za a fita kunyar jama'a?
A'a, yanzu ba abin da ya rage tunda da biki ne ai kin ga sani sai a zo a hau girki. Kin ga na sai buhun shinkafa guda biyu. Na sai kaji guda 10.
Ga naman ragon.
Ga naman rago.
To.
Ko? Kin zo mana da su man gyaɗan nan.
To ai shikenan.
To ba shikenan fa, me ya rage?
Eh, gaskiya sai ta rana. Tunda
Ai, ba ku yi buɗe ba ne, bari in yi buɗe ƴata.
Zumar kaɗi wai zumar kaɗi, rannan da ta yi walle lalli ba ga direba na shagalin fili, har na ga raguna da buhun kwama. Ai masu binta suka waɗa mani duk inda ta buga ta da ɗan kai kai kai. Ina aka kaɗa mun akuyata ne? Eh? Eh? A ce a daina uzurawa akuyan nan, ko? Ina aka kaɗa ta?
A'a, ba kaɗa ta aka yi ba, da ka zo sai ka ji abin da yadda aka yi da yadda ita.
Ko kuma ku ku zo ba, sai na ji?
Kana ji?
Eh, ina ji.
Ka san ai bikin ƴar uwan nan taka ya zo.
Haka ne.
Ko ba haka bane?
Eh.
Kuma na ce maka kaɗan kawo ɗan abin da za a abin nan. Ka ƙi, dama ka san halin da kake ciki. Shi ni kuma kawunku na Katsina ya ce zai bani kuɗi a sayi ɗan shinkafar da za a yi sabga bikin nan, kaga dai bikin nan ya zo. Kuma babu. Shi isa sai na ce to tun da dai babu ma mu da kuɗi a hannunmu kuma. Shine aka kama akuyan nan, na kira Bandari ya zo ya kama ta, aka je kasuwa aka sai da ita. Da aka sai da ita kuɗin yanzu idan muka samu sabgar bikin nan kuma ya aiko ma, kaga sai in ƙara maka da abin da na samu in baka. Kaji dalili kenan da yasa aka ɗau aka abin nan akuya.
Ni magana ya na ji wani yam, na ji wani yar, na ji wani zum.
An ɗauki akuyata an siyar? Haba, haba da Allah. Akuyar da nake takama da ita, nake mafarki da ita, akuyar da nake ganin ita ce silar arzikina, akuyar da nake ganin da ita zan kera makiya. Wannan akuyar fa ita na dogara da ita fa, ita ce zan samu fa in tsira. Kawai sai a ɗauki abina a siyar ba izini na, ba lissafi kenan. Wallahi an taro mat.
Ni uwarka ce fa, yanzu da kai da akuyar duk mallakan waye? Ba mallaka ta bane?
To haka ne ba sai a bari ba, in na mutu, in na kwanta dama sai a iko da abina, eh?
Au sai ka mutu zan ci dukiyarka? Da yake ka zama tijararre, dan tijara ne kai?
Nan na zo gidan nan, in na zo na ce miki ina da buƙata ba a yi min. In na ce ga abin da nake so ba a yi min, kuma sai a ɗauki abina a iko da shi. Nan kike nuna kin fi ƙaunar wannan yarinyar a kaina saboda ana ganin ta samu mai hannu da shuni. Ni waye galihuna? Waye galihuna? Dan marayan Allah.
Kai maka du. Ni za ka yi wa martaba.
Wallahi an taro mas.
An tarowa?
Wallahi an taro mas.
Wace ce mat kuma?
Wallahi an taro filas. Wallahi an taro filas.
Saki.
Ko filas ba za su gaya mun wannan abin da aka yi mun ba wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
An taro wallahi za a ga abin da zan yi. Allah.
Za a ga abin da za ka yi ko?
Alƙur'an sai an ga abin da za.
To kai ma sai ka ga wanda ya maka abin da za ka yi din. Ma ka haifi ɗa a cikinka ya zauna ya dinga gaya maka irin wannan magana, ni kan na shiga uku, haihuwa ni dai ba ta min rana ba wallahi tallahi kuwa. Maza ke da Allah har haɗa farantan nan ki haɗa su guri guda na cin abinci ne. Kin gane? Yawa Hajiya Balaraba.
Na?
Tukunyan nan kaman kwano nawa kike ga za ta ci ne?
Ai wannan tukunya za ta ci kamar kwano 7.
Kwarai kuwa. Za ta ci 7? To shi kenan. Itacen zai isa ko dai sai an ƙaro?
Akwai itace a wancan ɗakin saboda baki muka kawar da shi a samu gurin zama. Ke, ɗauko mana ashana. Kin ga, ke kuma ɗauko mana tukunyar markaɗen.
Nan ne gidan.
Asama'u! Na ji ana kwankwasa gida, maza ki je ki ga waye. Komai da komai dai yayi, ba abin da za a nema ko?
Komai komai ya.
Magin yana nan fa a cikin.
Malam lafiya?
Lafiya kalau. Dan gidan muka zo, ina matar gidan?
Tana da.
Kira wuta.
Yallaɓai kar a sassauta. Yawwa, ku yi aikin ku kawai.
Lafiya?
Mama, wai 'yan sanda ne suka zo.
Eh me?
Wai ke suke nema.
Ni suke nema kuma? To ni me nayi? Kin ga yaron nan ko?
Allah isa ba yaya ne ya je janyo wata jarabar ba. Ni Allah ya haɗa ni da jarababban wa wallahi.
Ke?
Mama ɗauko mayafinki.
Ina ɗauko dama ni tun da na je gidan iya.
Kin ji wa 'yan sanda.
Kuma ana ranar biki.
To ai shi ne.
To Allah ya kiyaye.
Amin.
Dama abin da aka ajiye ku, ku kare wa mutum hakki, ku bi wa mutum hakkinsa a gurin mai hakki. Yawwa, duk kawai duk wani maganganu da za a yi ba ruwanku ko wani a ce ana wani abu.
Allah dai ya sa ba yaron nan ne ya muku abu. Ranka ya daɗe, me ya faru?
Ita ce.
Eh, ita ce.
To yalla me ya faru?
Ɗanki ne yake ƙara ki kin sace mai akuya.
Ya? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ɗana ne fa, ni na haife shi fa. Biki kaban wasa fa ake yi a cikin gidan nan fa. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. To shikenan. Ku yi haƙuri, bari in kira ɗan uwana, bari shiga ɗan kira ɗan waya, kira ɗan uwana.
Yallaɓai, kuna barinta tana shiga, ashe ma aikinta kuke yi. Kuna barinta tana shiga, akwai mata a ciki. Za a iya yi muku wani abun kidnapping, a ɗora mata turmi ta haure.
Kwantar da hankalinka tunda hukuma ta riga ta shigo cikin abin, komai ya ƙare.
Kai yanzu yaya abin da kai ya dace.
Ke zan shigar da ƙaranki, kake mun rashin kunya.
Ya iya ɗauko min 'yan sanda ake ɗin ma ba bari.
Ke ma wuce mu tafi. Wuce mu tafi ke ma.
Ni sai na.
Je ki ɗauko. Ɗauko mayafin mana ki wuce mu tafi. Ko gadi kika ba mu.
Oh, Attine? Tun ɗazu tun da suka tafi har yanzu shiru. Muna zaune nan mu muna ta abu na farin ciki, muna ta zaune uwar biki ba ta nan.
Kowa ya sani wannan abu ko kuma binta za a yi.
Allah dai ya sa lafiya.
Amin da
Wannan shine ana dara ga dare yayi. To Allah ya sauwaka.
Kin gani uwar biki ana faram ne biki ga 'yan sanda.
Wallahi kuwa Allah dai ya kiyaye.
Amin, Allah dai ya shirya mana yara.
Amin amin.
Ba zaman lafiya. Zaman lafiya ya kare.
Dama kai nake jira.
Kike jira in shigo mi?
Ina take?
Sanda ta siyan mun da abu aka ɗau hakkina, kin gaya mata kin ce ka tai?
Yanzu dan Allah dan Annabi kai mana kuɗin akuyan nan taka ko nawa ne mu biya ko kuwa?
Kware kuwa.
Ko ya kuka ce a tine?
Kware kuwa. Ko nawa ce ga kuɗin da za a biya?
To bari na gaya miki. Ba wai magana ce ta kuɗi ba. Ni ma daidai gwargwado Allah ya rufan asiri tunda ajje ta ne dan na zama wani abu. Sai aka yi mi noma, aka ce mi kiwo. Na zo na ɗauke ta ne saboda mai danna talafi kaina. Ni ma wani lokacin a nuna na a idan duniya in shiga sahun masu arziki. Ko da gidan mai uku in gina in bar baya. Kar na mutu bani da komai in bar baya da ƙura. Na zo ta zo ta ɗauki abin nan da ciki aka sai da ita mun yi da akuyan nan 'ya'ya shida za a haifa mun. Zan je in ɗauko haya Fulani su zo su riƙe ana min kiwo. Ta zo ta kame ba kunya ba tsoron Allah aka murƙushen akuya dan bikinta. Ni an yi tunanin ai mun biki ni ba ɗan adam ba ne ba ko me.
Yanzu kai ba ka tsoron bakin duniya? Ka kiyaye duniya. Baki uwa ba.
Bari in gaya miki. Ba a gaya mun in ji sai dai duniya ta sanar da ni. Duk abin da za ki gaya mun ba zan ji ba. Ki bari sanda duniya ta bi da ni sai na ji. Sanda in an ajiye ni bana iya zama. In an tada ni bana iya tashi. Kin gane? In an ce ci bana iya ci to sai na saduda. Sannan na riga na san ba ma laushi zan ba, taushi zan yi. Sai na taushi.
Yalwaji, kin ji abin da yake faɗi. To ku saba wannan ba shi da kirki.
Sai ne taushi. Eh, in lokaci na ya taushi ma zan. Amma duk abin da za ku ga yan ba zan ji ba. Ina kan giyar rahin mutunci na. Yawa. In kuma duk cikin ku akwai wadda take ganin fitsararriya ce ita, ke mun magana ku ga abin da zan yi.
Wa tsaya, wa ma zai masa rashin mutunci mutumin da ya uwarsa ma wa zai ƙyale anan mu ba ruwan mu wallahi kai ka je kai abin da yake gaban ka kawai.
Dan ni ba abin kunya ba ne in wa mutum fitsari aka.
Ke ki yaro ba mutunci ba tsoron Allah, uwa mahaifiya ya kai ta rufe ta. Wai akuya wai ya shida. Kamar haka suka yi da Allah. Kai wannan bai da mutunci.
To Allah ya sauwa.
Bara zan kirawo ka. Amma hajji abin da nake so da ku. Ku je ku nemo duk inda wannan yaron yake. Saboda shi ne ya shigo da karan nan ba yanda za a yi mu sake ta ba tare da ya sani ba.
Haba yallaɓai. Dan Allah dan Annabi ku taimaka mana dan Allah. Kun ga yanzu muna tsakiyar hidimomin biki wallahi. Yanzu ga matan nan da yarinya na dukansu a hannunku. Dan Allah ku taimaka mana ku sake su dan Allah.
Wato hajiya, abin da zan gaya miki, yaron nan kawai za ku turo ki cire muku yarinyar. Domin in dai ba shi kuka ɗauko ba, to fa kuna cikin matsala. Yawwa, wannan shine shawarar da zan faɗa muku domin aikin ɗan sanda fa ba fa aikin wasa ba ne ba fa.
To, dan Allah dan Annabi ku taimaka mana. Yanzu yaron nan ina za mu je mu nemo shi? Saboda Allah ku rufa mana asiri a matsayin ku na musulmi ƴan uwanmu, ku taimaka mana dan Allah muna cikin hidimar biki. Idan ya so bayan biki ni da kaina zan kama ta nan da yarinyar nan zan kawo muku su. Ku taimaka mana dan Allah.
To ina zuwa, kina nufin kenan mu sake ta Ba tare da saninsa ba, kuma idan ya ganta a gari fa, me za a ɗauke mu? Kin san mun kare martabar aikin ɗan sanda kenan.
To ni na amince, dan Allah ni ku riƙe ni, ita ku sake ta dan Allah.
Ke? A riƙe ki?
Ina zuwa. Ke, wanda ya yi laifi a kamar shi muke tsarewa, ba wanda bai laifi ba. Akan me za mu tsare ki? Muna tare da wacce ta yi laifi. Kuma abin da zan gaya muku ko, a ka'ida aikin ɗan sanda, idan mutum aka rufe mutum baya awa 24 a station. In ya wuce wannan awan, to za mu kai shi kotu. Saboda kun kazo baka same ta ba, to za mu tura ta kotu.
Kenan.
Ya hujja, Allah ya baka yawan rai. To, Alhaji, wata matsala ce ta tasa, wanda kuma nake ganin Alhaji ba wanda nake ɓoyewa abu in ya taso min sama da kai, saboda na san ba za ka bari a yi min dariya ba. Wata baiwar Allah ce Alhaji, ita zo ta yi min zamba cikin aminci, kuma har ɗaukar lauya suka so suke sai an cuce ni. Yanzu gobe muke so za a shiga kotu. Nake so don Allah Alhaji, a waɗanda kuke mu'amala da su, nake so ka taimake ni ka haɗa ni da lauya wanda nake so duk yadda za a yi insha Allahu a samu a ɗaure ta.
Idan na fahimci kana nufin zambataka aka kenan ko?
Eh, kuma cikin aminci ma zamban Alhaji, ka san ba ciwo irin ai maka zambo cikin aminci. Eh.
To lillahi wa rasuli, ina mai tabbatar ma cewa babu yadda za a yi muna zaune a ƙasar nan ko a garin nan ya zama na cewa muna tare da mutanen arziki irin ku wanda muke kyakkyawan mu'amala da su, kuma a zalunce su ko a tauye musu haƙƙinsu mu naɗa hannu muna kallo. Barantana kuma kai ɗan tijara nawa.
Allah kiyaye ka.
Ina so in tabbatar ma cewa zan shiga cikin wannan shari'a dumu-dumu, domin zan baka lauya na wanda kuma tun da ya gama makaranta yake aikin lauya bai taɓa yin rashin nasara ba, sai dai nasara yake samu. Don haka zan kira shi, za mu tattauna da shi, duk abin da ya kama zan ba shi nan baka ko kuma in tura ka ka je wurinsa.
Na gode Alhaji, Allah ya baka Asama'u. Ai Alhaji, in gaya ma, in dai ina raye duk rintsi duk juyi sai ka auri Asma'u. Insha Allah, insha Allah Alhaji, insha Allah, insha Allah, insha Allah.
An gama.
Godiya nake.
Kafin ka shiga shari'a gobe ka zo.
Godiya.
Ba ka direba da kuɗi.
To.
Ka shiga don ka gara gobe mutane.
Allah ya kiyaye ka, godiya nake, ranka da Allah ya saka da alheri.
Amma wannan takalmi ai da ka ajiye a wajen yara, in ba kai ba, in ba kai ba, ake shigo mun falo da wannan takalmi dan Allah. Dan tijara, dan tijara. To ni da nake neman ƙanwarka, me ma ba zan yi ba? Dan ma yarinya tana min wulakanci, aikin banza, aikin wofi. Amma da sai mun kashe abin da ya faru. Barista, abin da yasa na kira ka, na kira ka ne domin akwai wata shari'a da nake so ka shigar mu, kuma na yi imanin cewa kai jajirtacce ne, kuma duk shari'ar da kake shiga Allah da kana yin nasara. Wata mata ce ta yi zamba cikin aminci, kuma ni saboda jajircewa ka akan duk shari'ar da kake na kana yin nasara, kuma ni ban taɓa kiran ka na samu wani akasi ba akan shari'ata, shi yasa nake son wannan shari'ar a shiga a yi duk abin da za a yi a yi nasara akan wannan shari'a, barista.
Haka ne Alhaji. Ba yau muka saba mu'amala da kai ba, ba yau da fara wakiltar ka a gurin wasu shari'o'i da muka yi ba. Wannan kuma insha Allah ba zai zama matsala ba. Kawai abu ɗaya da nake so, kamar da ka sani, dole zan so in tattauna da su masu a wannan shari'a wanda zan wakilta, domin na san yaya abin yake. In so na ji fact, in gazarin ɗin fact ɗin case ɗin, mu san ya za mu ɓullo masa, yaya al'amuran suke, saboda ka san komai dole sai an san ina za a ɓullo wa lamari. Ko da kana da gaskiya, idan baka da ƙwararan hujjoji, shari'a saɓanin hankali ce. Sarka zan so in zauna da su na ji me ake ciki.
Wannan ba wani abu ne, yanzu nan zan musu waya in kira su domin su zo su haɗa bayanan, su tattara bayanan su gaya maka, domin ka samu kai ma ka samu makaman da za ka yi amfani da shi. Insha Allah yanzu muna rabuwa da kai zan kira su, kuma zan ba su lambar wayarka da adireshin ofis ɗinka, su je su same ka don ku tattauna yadda za a tunkara ma.
To ina ganin Alhaji da zafi zafi akan da ke ƙarfe. Wanda ka same su kai musu magana, su same ni gobe idan Allah ya kai mu da safa a ofis mu magana, Mu ga mun fara tara abin da ya kamata mu tara domin mu sanya za mu fuskanci shari'a.
A yanzu tafiya kamar insha Allah zan kira su sai mu gaya musu.
Yawwa, gobe insha Allah ƙarfe 9 za su same ni a office. Sai mu zauna mu ga abin da za a yi.
To shikenan barista, na gode.
Ba matsala Alhaji.
Barista, da Allah duk yadda za a yi.
Ba kuma insha Allah.
Na san ka, na san aiki ga barista.
Ba kuma Alhaji, na gode, yawwa.
Yawwa. Yawwa barista, thank you.
Duk da muna iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun kare lafiyar dukiyoyinku da abin da ya dace, amma hukuma bata san gaibu ba. Dole ne ku al'umma sai kuna haska mana wasu abubuwan sannan za mu gane abin da ake ci.
Ba ruwanmu da maraya a nan gidan. Ba ruwanmu da magana ba kuɗi a nan gidan. Ba mu da maganar wani tausayi a nan gidan. Ba mutunci. Saboda haka duk wanda kuka ba mu lambarsa, kuka ba mu lambar ƙarya, a kama mu. Wallahi mutum sai ya mutu.
Ku taimaka mana mu taimaka muku.
Tarkon Alƙali.
Ndị be anyị kwenu. Ndị be anyị kwezuonu.
Hau mota mu je mana.
Mai Sana'a Investment Nigeria Limited ke gabatar muku da sabon shirinsa mai suna Tarkon Alƙali.
To akwai tashin hankali. Ya za mu yi? Dole da dare ba za su fito ba, ba za su je ba.
To ba ta ɓaci ba yanzu?
Jami'an tsaro fa sun sa muku ido a wannan sana'ar taku.
Yanzu tashi za ka yi ka bi shi can gurin hukumar 'yan sanda.
Cai baya wani 'yan sanda suka kama shi da sarka aka faɗa.
Kai ya kamace ka je ka bi wannan kes. Kai ya kamata ka je.
Saboda san zuciya da kwaɗayi irin tamu ana yaga mana wani abu wanda bai kai a kawo bai zan koma ga Allah.
Dan ko muna so mu ƙara zama lafiya da al'umma baki ɗaya, to mu tsaya gaskiya.
Wai har yanzu wai mutane sun ƙi su fahimci gaskiya inda take.
Za mu zaɓe ka, amma in ka doka ka je can ka manta da mu, wallahi wallahi na ce ma wallahi tallahi al'umma za su haɗa kai su dawo da kai wallahi.
To ya aka yi san me siyasa ma baba?
Idan me yasa aka naɗa ku? Dan me yasa aka zaɓe ku? Ba daidai ba ne, an zaɓe ka dan al'umma ne. Ka gyara.
Tarkon Alƙali.
Kasan mu ce sai mu tsaya mu jajirce don mu gyara ta.
Duk wani alkawari da suka ɗaukan mana ba, mu har yanzu ba a cika mana ba.
Shi zai yawo yana inspection, yana inspection ya gano ƙofar gidan nan an share waye waye, haka ake yi.
Kafin a zaɓe mu wayan mu karau take, kana kira da daddare zan ɗauka, kana kira zan zo ma ko me kake, amma ina cin zaɓe babu ruwa na da kai.
Sai mun fito da hanyoyin da za mu taimaka wannan gwamnati ta dawo kan hanya, mutane su kalle ta da ido na alheri.
Ka nuna min ni ba kowa ba ne, ni ba ubanka ba ne. Talaka sun hana idanunsu bacci, ruwa, zafi, sanyi, sun muku ruwan ƙuri'a. Ku wulaƙanta su, amma ku da kuke wakilan mutane kun ki ku taimaki jama'a, mulki da zalunci baya dawwama.
A ɗebo yara masu jini a jika wanda za su fita su shiga su yi abin da za su yi.
Ya ake so mu zama?
Idan ƙasar nan Najeriya ta lalace, ina za mu je? So kake mu je Nijar ko Sudan ko Kamaru? Ta ina za su karɓe mu? Mu gyara namu ƙasar, mu ma mu ji daɗin zama a tamu.
Me amfanin cutar da talakawa? Ai wannan ya wadata kawai.
Ɗan kidnapping ne, ɗan kidnapping ne.
Tarkon Alƙali. Wannan shiri zai ringa zuwa muku a YouTube channel mai suna Mai Sana'a Kano TV.